Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Suna Abubakar Adam Funtuwa, kamar yadda aka saba, kamar yadda aka sani kuma, inda muke kawo muku sharhi akan damben gargajiya, fagen wasa mai kama da faɗa, inda ake kutufo. A makon da ya gabata, kamar yadda saba kawo muku, inda za mu taɓa jihohi kamar haka. Za mu taɓa jihar Nasarawa, babban birnin tarayya Abuja. Za mu taɓa jihar Kano, Katsinan Dikko, birnin Lagos, birnin Kebbi da makamantansu. Idan tafiya ta yi tafiya, zan kawo muku tattaunawa da Lagada Lagada, wanda kwatsam maga ya ɓace a duniyar dambe, ya koma alƙalin wasa a gidan Aminu Ƙaura Goje a birnin Lagos. Me ya zafi? Ya rotse ne? Duk za ku da tattaunawa da za mu yi da shi, masu kallon mu. Amma kafin mu je tsindim cikin shirin, ku garzaya shafin nan na AA Funtuwa TV idan a wato kuna kallo ne a YouTube ɗin, ku danna subscribing da kuma ƙararrawa. A TikTok ma AA Funtuwa TV ko Abubakar Adam Funtuwa Dambe, ko kuma a Facebook AA Funtuwa TV, ku yi following. In kai following, za ku ga irin waɗannan abubuwan da muke kawo muku, masu kallo. Kai tsaye bari mu fara da abin da ya shafi wato jihar Nasarawa, inda kamar yadda ake gani a allon na fara muku da damben Mai Takwasara ne da ya bige Shagon Alhazai. Bayan Shagon Alhazai da aka bige a jihar Nasarawa, kuma akwai damben Dogon Dogo Mai Takwasara da ya bige Ɗan Yalan Tula, wanda wasan sai da aka yi kamar yadda kuke gani, da aka yi ɗanyin kamar ba za a yi ba, ɗan faɗan kaji. Daga baya mai gani ne kwatsam sai aka zo aka fara fafatawa, ba kafin ka sani sai ga ɗan Kilan Tula a ƙasa. Bayan nan sai kuma Garkuwan Cindo, sarki mai tuta uku daga ɓangaren Gurmaɗa, wanda shi ma suka fafata da Ɗan Aliyu ɗan Shago, wanda ake Ɗan Aliyu wanda ya aka yi nasara akan Ɗan Aliyu. Amma abin da zai burge ka, kamar bayan faɗuwar Ɗan Aliyu, wallahi kaga abin ya zama abin sha'awa, kowa na farin ciki. Garkwacin da ya je ya fara, kamar yadda kuke gani, ya tsaya yana wato tsokana kudawa da arewatawa, amma Aliyu shi ma mai da abin wasa, aka zagaya, kowa ya samu alheri, duka a gidan Idris Ɓamɓarewa a jihar Nasarawa. Bayan nan sannan kuma fasto na Mai Takwasara da shi da ɗan Daban Tula, nan ma an fafata, an yi wasa. Turmin farko dai an ji jiki, amma dai ba kisa. Sai aka dawo kuma kowa ko tsoro aka ji ban sani ba dai, dan ban sai dai aka raba ta Shagon Amadi alƙalin wasa, duk a jihar Nasarawa. Daga nan sai ɗan Sama'ila da ɗan Hausa daga ɓangaren kudu shi ma da kuma ɓangaren arewa, wanda su ma suka fafata babu kisa. Kai har abin ta kai gaba da aka je ƙwallo kuke gani a bayan fili, ɗan Sama'ila ya ƙara mishi, can ma aka ƙara fafatawa. Kai har da aka rabar da wasa, akwai damben yara da aka fafata. To ba za ku manta ba, masu kallo, ba ku da buƙatar in tuna muku cewa a wannan makon da ya gabata na yi hira da Bahagon Ramadan. Duk lokacin kafin su fafata kenan da Buhari, shi ma babu kisa kamar da kuke gani su fafatawa shi da kuke gani Bahagon Ramadan da shi da Buhari na wato Yalo Dan Suru daga ɓangaren Gurmada, an tashi dan ban babu kisa. To amma fa kafin wani abu a zo nan, ya yi wata cika baki da yake cewa in ya gama da Buhari, autan na Aisha yake nema. Autan na Aisha yake nema, masu kallon ga a to kuma kwatsam abin burgewa shine cewa Idris Ɓamɓarewa ya sa damben wato autan na Aisha da Bahagon Ramadan. Kun ji abin da ya Bahagon Ramadan ya fara cewa.
Autan na Aisha katan nan.
Bayan faɗi wannan magana ne aka sa wannan dambe. A Lahadi mai zuwa kenan za a ƙara fafatawa. Wannan Lahadin mai zuwa, za mu ce 10 ga wata kenan na watan 11 da muke ciki, a gidan Idris Ɓamɓarewa da ke jihar Nasarawa ɗin. To bayan ga wannan, Buhari ma ya taɓa ambata mana cewa fa babu wanda yake nema irin wato Dogon Messi, saboda ya mai wani kisa a jihar Katsina. Ina ga Buhari bai ji daɗin kisan nan ba gurma da. To bayan wannan ne fa shi ma Idris Ɓamɓarewa ya ƙarasa a wannan Lahadin da mai zuwa 10 ga watan, ya ce za a fafata wannan wasa a gidan shi a nan jihar Nasarawa, Dogon Messi da shi da wato Buharin Gurmaɗa. Kaga kenan ta ƙara haɗo Gurmaɗa da Arewatawa. Akwai sauran dambe, masu kallo, bari mu garzaya jihar Katsina, inda na san kusan Bahagon Ali Kansila ya buge Bahagon Gambo, wanda Bahagon Gambo ya fara buge shi lokacin da ya zo jihar ta Katsina. To wannan damben sai kuma Yar Mage da ya yi nasara shi ma kamar da kuke gani akan wato a kaddara na Autan Ɗan Bunza, wanda ya takakkiya daga nan babban birnin tarayya Abuja, wato jihar Nasarawa kai, inda kai yaƙi jihar Katsina. Ina Yar Mage ce ba ka yi arewa ta suwa nan fa ba su ji daɗi ba. To bayan wannan bari mu ƙara lallaɓawa mu zo jihar Kano, gidan Mamman Bashar Ɗan Liti, inda nan ma aka fafata wasanni, masu kallon mu, kamar yadda aka sani cewa Alƙanin Bello ya buge Bahagon Ɗan Kanawa, wato arewatawa sun ci wato sun ci nama. Sai Yar Mage da aka yi kare jini biri jini da shi da wato Dan daba na autan ɗan banza, duk dai a jihar ta Kano. Sannan kuma autan ce babu 'yan sanda ya fafata da shi ma da autan FBI na ɓangaren Gurumada, kare jini biri jini, kamar da kuke ganin wasan babu wato wanda ya nasara. Sai kuma bahagon 'yan sanda, wato Alisan Garkuwar bahagon 'yan sanda, kun san a wannan satin fa shi ma ya ce ban nama, ya buge autan FBI tuni, ya ce kai baka yi fa Gurumada, na saba na ƙara maimaita muku, wanda za a ce shi ma kisan ɗaukan fansa ne, amma dai an buge kuma ya ci manyan kuɗaɗe kamar da kuke ganin a jihar Kano. Sannan kuma autan Mamman ya buge bahagon ɗan Kanawa a Kano. Bahagon ɗan Kanawa aka biya ga ya kudawa ya ne sai fa kun tashi tsaye, bahagon ɗan Kanawa aka biye shi a Kano, sai an miƙe tsaye. Sannan kuma autan Ebbiyat ya buge shagon bahagon Musa, kuma arewatawa fa kun anshi naku kayan. Dan bake na wasa bai kama da faɗa, yau kai ne gobe ba kai ba ne ba. Da fatan kuna jin daɗin wannan shirye da muke kawo. Kada ya manta a cigaba da subscribing a YouTube ina na AA Funtuwa TV, da kuma Facebook ina a following a AA Funtuwa TV, da kuma TikTok. Masu kallo za ku ce iyaka abin kenan. Ina akwai birnin Kebbi. Birnin Kebbi masu kallon ku, kamar da ku gani birnin Kebbi, Dani da Bahagon Mai Takwasara ya buge wato dogon bora, wanda yake dogon bora an ga yadda nan ce wannan satin da ya dan wuce bai dan ji da daɗi ba, tunda baya ga shi ƙara gani nan ma Bahagon Mai Takwasara ana dab da wato a tashi wasa da wannan marishi, shi ma ya awon gaba da shi cewa Allah ba ka yi. Me ya faru? Ya cike da shi kamar yadda kuke gani a filin wasa. Dambe wasa mai kama da faɗa. Masu kallon mu, mu je birnin Lagos, inda nan bahagon autan Mamman ya buge Inuwa shagon Sani mai maciji. Kudawa an ci kudawa da yaƙi. Sai ma nan kuma bahagon Jonsina shi ma ya buge shagon wato ɗan shahada. Shagon shahada shi ma fa ya ji babu daɗi. Irin waɗannan wasanni suna nan ɗaya bayan ɗaya, na tsakuro kaɗan ne daga ciki, na gaya muku kaɗan, na ci kaɗan, ba duka ba ne ba. Ku ajiye mana a comment section bayan waɗannan wasannin wani wasa ne kuma suka burge ku, wani wasa ne waɗanda suka burge ku. Bari in dawo, na ce muku in lokaci yayi za mu kai ziyara ga Lagada. Me yasa Lagada ya bar dambe kwatsam bayan kwanaki da yawa da ake ganin cewa Lagada yana dan bugawa, yana kwaso kafa, duk dai gashi nan, amma kwatsam sai Lagada ya koma alƙalin wasa? Ko menene dalili? Ga ansan Lagada.
To, assalamu alaikum jama'a, ina da kowa fatan alheri. Ni ne naku Ibrahim Musa Lagada. Abubakar Huntuwa, ina maka fatan alheri. Na gode sosai, ina garin Lagos. Wannan shine zuwa na na huɗu, amma na zo ba a so in tafi saboda ba faɗa ba cin mutunci. Saboda ni har gobe ina makaranta. Dan ina tunanin after this month, next month za mu dawo makaranta. Zan dawo gida.
Gaskiya ne.
Zan dawo gida insha Allah, za mu ci gaba da karatuna ne.
To ko Lagada na da shirin dawowa ya ci gaba da fafata wasa?
Amma zuwan nan da na yi sakamakon fiyalu bayan nan sai ciyaman na ƙasa.
To masu kallon mu, muna godiya, bari mu tsaya a haka saboda lokaci, da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu da irin waɗannan rahoton da muke kawo muku.
Usul ya
Ba zan gushe ba sai na ina miƙa saƙon godiya ga waɗanda suke taimakawa domin ganin cewa mun samu wannan wato rahotanni. Kamar jihar Katsina akwai Ali Ramos, kamar jihar Kano akwai Nura Muhammad, sannan kuma a jihar Lagos akwai irin ɗan damben da irin sa Autan Mamman ɗin, Bahagon Autan Mamman nake so in ce, da kuma irin sa Aljinin Bahagon Nasarawa da makamantansu. Sai kuma a birnin Kebbi akwai Abubakar Dambe TV, Abubakar waɗanda ku sani, shi ma ke kawo muku wasanni, shi ma yakan ba mu gudunmuwar shi wajen kawo muku waɗannan rahotanni. Akwai Yusuf Bigi, akwai Ali Terminator daga jihar Nasarawa, idan ban garzaya ba na je da kafa ta kenan. A nan kuma babban birnin tarayya Abuja akwai D Malam wanda yake kawo daga gidan Ali Zuma, shi ma ba mu ɗan rahotanni. A gidan Umar kun san kawo ba kwayi, kun san dole muna wajen da za a yi, za mu zo mu gane wa idanuwan mu. Muna sauran jira daga sauran jihohi, za ku turo mana mu ga yadda ke kayawa. Suna Abubakar Funtuwa, ka a manta da subscribing a YouTube ɗin nan, a yi subscribing don kawo muku wasanni irin waɗannan. Bisalam.